Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarinmu mai suna Amisha na marubuciya Aishat Muhammad, wanda yake zuwa muku a tashar Nasibi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Hauwa Muhammad Sani. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Ta kwanta kan gado don ya ce 5 na yamma zai shigo. Tana kwanciya abunka da mai ciki, bacci ya yi awon gaba da ita. Cikin bacci ta ji kamar ana shafa ta, a hankali ta buɗe ido ta ga yaya. Miƙewar da za ta yi ta rungume shi ta ji amai ya zo mata. Da gudu ta yi bayi ya biyo ta, sai kwara amai take yana mata sannu. Suka fito, ya kira Samra ya ce, "Dama ba ta da lafiya ne?" Ta ce, "Oga, tun da ka tafi take rashin lafiya, nayi nayi da ita mu je clinic taƙi." Ya ɓata rai ya kalle ta ya ce, "Kina son ki kashe kanki ko?" Ko hutawa bai yi ba ya ɗauko hijab ya sa mata ya ja ta sai asibiti. Gwajin farko aka ce mishi, "Congratulations, your wife is pregnant." Wata ɗaya. Ya yi murna ya tsalle ya rungume ta, ya yi ma doctors da nurses kyautar kuɗi. Ranar ya sa ta a mota suka dawo gida. Ya je ya maida Samura saboda su soye da kyau. Yana dawowa ya ganta zaune tana shan kankana. Ya ɓata rai ya ce, "Kina son baby na ya samu ciwon sanyi ne?" Ta yi dariya ta ce, "Yaya, baby da ko mutum bai riga ya zama ba." Ya ƙara ɗaura fuska ya karɓa kankanar ya je ya ajiye, ya dawo ya ce, "Ba na so, kar ki ƙara sha." Ta ce, "Yes sir, ranka shi daɗe." Ya ƙara matsowa kusa da ita ya ce, "See very pretty to me yau, me yasa?" Ta daɗe tana kallon shi sai ga hawaye. Ya yi masa ya share mata ya ce, "Sorry, kar ki kuka. Ban san tambayar za ta ɓata miki rai ba." Ta kalle shi ta ce, "Yaya, yau zan faɗa ma. I really love you." Ya kalle ta ya ce, "As yaya or miji?" Ta ce, "As my miji." Ta ce, "Yaya, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min abin da ne maka a baya." Ya ce mata, "Ba komai. You just made me the happiest man on earth today." Shi ma hawaye ya zubo mishi ya ce, "Amisha, na gode miki sosai da kika so ni. I love you so much, very much." Amisha ta ce, "And I love you more, my yaya, my yaya Ammar." Suka yi hugging juna, ya kai mata kiss, tunda take bata taɓa jin daɗi ba sai yau. Haka suka ci gaba da zaman lafiya, kullum Ammar na liƙe da ita, baya barin ta yin komai, yana kula da ita, ko ɓacin ranta baya so. Ita kuma duk wani abin da zai sa Ammar farin ciki tana yin shi, ita ma tana son shi sosai. Lokacin da cikinta ya yi wata 3 sai ta ji babu abin da ta tsana irin Ammar. Abin na damun Ammar, gashi akwai son gurasa. Ɗin ce ta bashi, gashi yanzu ciki ya ce baya so. Ammar ya yi ma wani doctor bayani, doctor ɗin ya ce ya yi haƙuri, akwai stage inda cikin zai kai ta ji kuma take marmari. So just have patience, komi zai dawo normal. Haka bawan Allah ya ci gaba da haƙuri, ita da kanta Amisha abin na damunta yanda duk ya baƙi. But bayan kamar wata 2 suka fara zo ku ga Ammar sai murna yake. Suka ci gaba da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da kula da juna. A dai har yanzu ana gidan mahaukata, haukar kullum ƙaruwa yake. Su Ammi, Abba da yaranta Ishaq da Musa suna zuwa duba ta, suna mata fatan samun lafiya. Lokacin da Amisha cikinta ya shiga wata 9, Ami ta ce ya dawo da ita gida, haka suka tarkata ta sai Naija. Suna kaiwa Najeriya da one week. Wata rana Amisha ta tashi da ciwon baya sosai, ta faɗa ma Ammi, aka kira Ammar duk ya ruɗe. Ammi ta ce su tafi, suka shiga mota, Ammar duk ya ruɗe, ya rirriƙe Amisha. Ammi ta ce, "Kai fa za ka tuƙa motar ka kuma dawo baya." Ya kalli Ammi a ruɗe ya ce, "Wallahi Ammi, ban iya tuƙa motar nan. Na manta ko." Amisha da ke naƙuda sai da ta yi dariya. Ammi ta kira Isma, to shine fa ya kai su clinic. Ana zuwa ko ta haifi twins maza. Ranar kowa murna yake, bare ma amma.
Ranar suna yara suka ci sunan Hassan and Hussein. Bayan 40 ya damu Ammi, aka bashi matar shi da yaran shi suka tafi, aka ci gaba da soyayya. Ammar ne zaune yana buga game shi da twins. Amisha ta fito ga katon ciki ta riƙe cikin ta ce, "Ammi, ban iya tuƙi ba. Na manta yadda ake yi wallahi." Ya kalle ta yayi dariya, ta yi mai gwalo, ya biyo ta suka shiga ɗaki suka faɗa duniyar ma'aurata. So alhamdulillahi. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarin, sai mun haɗu a labarin wanda zai zo nan gaba. Mun gode da jimirin sauraron mu da kuka yi.